ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jiya mun kwana wato mun gama fasali wanda yake bayani kan baiwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sana'a da kuma wato kyauta na shi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan fasali na yau zai yi magana ne akan jarumtaka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato shi littafin Ashifa da ɗauki kuma shafi a makaranta shi ne Ashifa, wato bawa wanda babban malami ne. In ka karanta tarihin rayuwarsa a ƙarshen rayuwarsa sai ka yi kuka. An samu wani mutum ya samu shi ne can lokacin a zamanin da aka yi a can da aka Marakish ya can ya zama da shi. Mutumin da ya fito da hawan shi ne. To shi kuma alƙali ya ana duk abin da suka sa hannu a cikin ido an gama shi. Mutane za su suna tare da ba a samun saɓani. Sai aka ce wai dole sai ne ya tabbatar cewa wannan mutum shi ne. Malaman jiya ba ko shekarun jiya ko shekarun jiya can. Dan jiya ba waɗansu ma yau ne aka kare su. A ba sa saurara sai dai aka ce. Alhamdulillah kusa kusa ba ne wani kuma da wani suna da wasu abubuwa na faruwa da ake a wasu wurare. Ana shaidar wasu wurare sai dai a mutu. Balle can inda ya hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya wanda yake cewa khairul quruni qarni thumma tasiru quruni thumma tasiru quruni. Ashe mutumin da ke zamanin yau sai haɗa kai shi wani zamanin shi. Wanda ya ce ba zai haɗa kai shi ne shi kaɗai shi ba. Tunda da ya ce har quruni qarni thumma tasiru quruni thumma tasiru quruni. Sun kowa. Sai aka nemi lallai Imamu shi a tsarin ya wato sai ya rubutu akan tabbatar da cewa wannan hukunci ne kashi ba wani jahili ne zai ba malamin rubutu da a cikin sai ya yi rubutu ya ce shi ne ko shi ya san ba shi ne ba kan haka. To gurba gurba ko wani cikin cikawa suka je suka yi shawara aka ma gina coci a cikin wannan da shi. Allah ka mu tsawon lokaci mai tsayi aka zo aka samu canjin hukuma a gwamnati suka sa aka abu aka same shi can shi a haɗe aka cire shi aka ko sallah ba ne ba wani ne ba wani ma da suke da awon gawon nan duk da abubuwan da muke gani suna faruwa a ramin lokaci. Shi da aka je aka ce wancan girma aka shi tsafta sosai. Garin duniyar musulmai da Allah ya saka su da salaha suna kuka, suna murna, suna farin ciki. Aka mai wanka kai mai sallah irin sallah ba da ba wanda ake yi kamar sallah ba ake sallah wannan kuma za su shige su sallah, wannan kuma za su shige su sallah. Shi ne mai wannan littafi malam na faɗa kullum shi bambanci a shafa irin sauran littattafai na hadisi. Hadisi zai kawo maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata kaza, an yi kaza, manzo Allah ya tabbatar. To shi a shafa ba wannan lokacin tsaya abin da yake yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to da wani zai ce kaza akan kazan ba, shi yake muƙabala don ya kare kazan nan da annabi ya faɗi, don ya kare kazan nan da annabi ya aikata, don ya kare kazan nan da annabi ya Shi ne hujjar da malam suka ba kullum cewa ta ba alƙali to lauya ne misali. To amma da ba ai lauyoyin wannan da ake na yau na ƙage ba kashi mutum ya ce ko za ka bani a'a, shi zai kare gaskiya da gaskiya ne. In mara cin gaskiya ya zo ya lalata gaskiya, sai zo da gaskiya ya ce in ba ka yarda da kaza ba, ya kaza na annabi, ya kaza da annabi ce kaza, ya kaza da kaza. Shi ne sirrin wannan littafi. Kaga duk abin da ake faɗi na tawassuli da manzo Allah, su neman albarka a tarkacin manzo Allah, rigar da manzo Allah ya cire, a yi wancan a yi wannan duka ne a shafa ya tabbatar da shi. Wannan littafi shekaru ɗan kaɗan ba da nisa ba, ka je Saudiya tana tambaya, kana tambaya a shago zai ce maka yana ba shi zai ma ko ne tambaye. Amma yanzu a Saudiya ba shagon da babu littafi. Karama ne ko ne don gaskiya ne a cikin shi yasa salihan bayan Allah suka ga cewa bayan Alƙur'ani yana cikin iri ire-ire, kada ka ce shi kaɗai. Ire-iren littafin da suka dace a riƙa karantawa a lokuta bayan lokuta, ko irin da azumi ko kowa ba azumi. Wannan ko ba ko sauraro ba da lokaci akan abin da annabi ya ce farkarsa da bani. Duk abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi ya ba da wani sirri na alkhairi a cikin. Ka zo ka zauna ala kai, ka zo ma ka zauna kana da kana cewa ala hankali ka gano. An faɗa wani hadisi ko wajen da aka wani kana saurara, ka dai baro gida ka zo ko ka bar gida ka ce kana sauraro, ko ina za ka je ka saurara. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da sauri wanda kuma harka ce ta rayuwa ko dole a yi ta. Ko ba a ce kuma ga shi a da ko to dole ne a saurara. Haƙƙin Allah, haƙƙin Allah, Allah a duniya wanda Allah ne. Dole ne shi za a samu a je lahira. Ko yanzu ba da zai shi ne wasu fasali ke magana a kan jarumtaka wanda Allah sallallahu alaihi wasallam da najida. Wato jarumtaka daban, najida daban. Jarumi ana iya cewa can ka je bakin ƙofar ciki akwai wasu mutane sun zo suna kama mutane, akwai da ruwa. Jarumi sai ce mun jira ka jarumi. Sai ya fada shi can wajen inda aka ci mutane, yana zuwa wurin ya ƙwace suna iya zama. To shi ko na jida da ya fita shi zai ce ɗan magaji ne, aka ce a daidai ƙofar kibo akwai mutane ma suna kan mutane. Shi zai fita ne. Ya ce ku sai kan su ko su kare ƙara abu sai ka sai a kan wannan shi ne na shi. Dagewa kafewa ke bayan da wani. Shi ne waɗannan abubuwa guda biyu za a yi magana da Allah sallallahu alaihi wasallam kuma hujjoji na hakan sun faru kaci, ba wai kawai an makala ma annabi an ce kaza ba ne, a'a. Amma an ga mutum hakan ne sun faru a wuri kaza, a wuri kaza, a yanayi kaza, duk za a kawo su za ka ji. Ya ce amma shi da wannan, amma shi jarumtaka da kuma turciya sai da manzo Allah fa shija'a.
نعم. فضيلة قوة الغضب.
Ya ce abin da ake nufi da shija'a, mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fadilatu quwwatu da zai shi ne wato fadila, wato abin da ya rinjayi ƙarfin fushi. Fushi ya kamata kuma fushi a same shi jari, amma haka ne kuma fushi da jari ne ba kuma fushi da jari. Don shi da jarumtakar fushin mutum cutar Allah ne, halittar Allah ne tabaraka wa ta'ala. Amma fushi da yawa yana halakar da ba a fushin shi, yadda jarumtaka ba yana halakar da ba a fushin shi. Ƙara sa suna cewa kafin ka gaggawar matsoraci guda ɗaya sai ka ga jami'i guda 10. Don abin da fi ƙarfi zai ce a ya zai sa ka kogawa shi zai ku fada. To haka wata rana za a kogawa, amma duk ba za ka yi masa magana zai ne a baya ba. Ka tabbata ka zan da ya kashe shi, kai ba za ka iya kutsawa. Shi ko ya kashe da son halaka a ado, amma ya fada ba abin don bai yadda da abin ko kuma don ya yaƙi abin. Da ba ɗayan biyu ne kawai. To shi kenan, shi ne ma da ya ce shi da fadilatu quwwatul ghadabi wal iyali hal aqli, shi ne ƙarfi na wato ko ba su kunna shi ba.
والقياد إلى الأقل. والنجدة ثقة النفس عند ابتذالها.
Ba a kunna shi ba wannan. Ya ce to saboda haka jawo ta zuwa ga hankali wanda najdatu shi ko najda sakatu nafsi in nastarsaliha ila al-maut.
ثقة النفس إلى الموت.
Shine mutum ya yadda ko zai mutu. Gashi wannan ya ma san zai mutu ci sai dai mutu. To haka kuma ya fada sai Allah ya bashi nasara akan abin da ya fada.
حيث يهمل فعلها خوف.
Asu yuhimmu fi'luha duna haufi. Duk mai gajiya da shija'a ana gode wa abin da yake yi ba tare da tsoro ba. Kana sallallahu alaihi wa sallam min ma bil makani allazi la yajhalu.
وكان صلى الله عليه وسلم منهما بالمكان لا يجهل.
Manzo Allah akan fagen jaruntaka ko akan fagen najda waɗannan guda biyu, to manzo Allah ya kai matsayin da ba za a ce kowa ya riga ya san wannan ba abin da yake a koyi ba ne.
قد حضر المواقف الصعبة.
Ya wato ya halarci wurare na dagan yaki masu zafi masu tsauri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وفر الكماة والأبطال عنه.
Kuma jarumai da ja wato da abdalu duk sun gudu a irin wannan wurin, shi manzo Allah ya tsaya a wajen.
غير مرة.
Gaira marratin, ba ma su ɗaya ba, kada ka ce ai su ɗaya ne ya samu sa'a ne, a'a, da yawa waɗanda za a hujjojin da malam zai kawo mana.
وهو ثابت.
A irin wannan wurin sai ka same shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sabitin, ya tabbata yana tsaye gam.
لا يبرح.
Baya gushewa.
ومقبل لا يدبر.
Kuma zai fuskanci abin da ake magana a irin wannan wurin, ba zai ba da baya ba.
ولا يتزحزح.
Kuma ba zai wuce a irin wannan ba.
وأما شجاع
Wa ma shuja'u illa wa qad usayyu faqat. Na duniya cewa da jarumi ne, wa da jarumi ne, sai ka ne an rubuta tarihin da mutum an taɓa samu a wuri kaza da ya gudu, ko ba haka ba? To su ba wani jarumi da an samu irin wannan a rayuwarsa, illa uhsiyat lahu farratu, sai an taɓa kawo labarin ya taɓa gudu.
وأبدت عنه الجولة سواه.
Sai kuma an ruwaito an kiyaye cewa wuri kaza lallai wani ya ɗan yi haka haka ya kauce ya ba ya ba.
حدثنا
حدثنا أبو علي بن
فيما كتب
فيما كتبه عن أبي إسحاق أو رجل وجاء أبو إسحاق وتسمع البراء. شي أبو إسحاق من يا جمال البراء، شي براء صحابي ورسول الله ابن آسم، an ce ya karɓi musulunci tare da baban shi cikin yawa ƙaramin yaro, ya so ya ce ya ci bana Allah ya hana shi tafiya, amma da shi aka yi yaki shi wannan wato malam Asif wato sahabi ne kusa na manzo Allah, yana da hadisai ya fi 200, ya kai 305 ma yadda malamai suke faɗi. Shine azumi kaga duk irin tsiransu ko aka ciro abu a bakin su babu maganar tantama a kai. Tun yana ƙarami ya musu da tare da mahaifinsa, an ce ya yi shekaru ya kai 80 yana buƙatar.
وسأله رجل.
Shi malam Bara ibn Azib ɗin nan, wani mutum ya tambaye shi ya ce masa malam aka wa Allah a farartu yawm Hunain ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko wata yaƙi Hunain wanda muke magana ce ko yana ci yaƙi da sahabbai suka wahala ƙwarai da gaske.
يوم حنين مع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
To ya ce wai kun gudu da gaske ne, kun gudu a ranar yaƙin Hunain kun bar manzo Allah?
قال:
Qala, sai ce lakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yafirra.
لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لن يفر.
Ya ce gaskiya ne, bai ce mun gudu ba, sai ce amma da manzo Allah ne. To kaga ya ba da su sun gudu kenan, ya ce manzo Allah ne bai gudu ba. Shi wannan shi ke tabbatar da wannan abin. Kaga an ba da maganar sa ta kamar Allah sallallahu alaihi wasallam.
ثم قال:
Sai shi ma da Bara'u ko ce laqad ra'aytuhu ala farqatihi al-bayda, ya ce na ga manzo Allah akan alfadararsa wacce ake ce mata bayda.
لقد رأيته على بغلته البيضاء.
Manzo Allah da alfadarai da yawa, yana da dawakai da yawa, yana da shakuna da yawa da yawa, kuma ma'ana Allah suna ce wa yana da su suna sunayen su. Wannan mai da wasu suna ce mata a dabbu, an ce wata alfadari ya fi hawanta makwabci su ya ba shi sarki Misir ɗin nan wanda aka aiki Balta a turo Haris wajen sa, shi makwabci su sarkin Masar ne. Lokacin da wani Allah ya rubuta masa takarda, wato sai ya ce wanda ila makwabci azima sarki shugaban Kiftawa, Allah ya kuma da Annabi Musa ke. To shi wannan makwabci da Balta'a zai dawo, Abu Balta'a zai dawo, sai ba shi dawakai da bayi guda biyu, ita ce Juwairiya ɗin nan wanda ta fi a Sayyidina Ibrahim, da kuma Sirina, ita ya kyautar da ita, ya ba Hassan ibn Sabit dogon shi ɗin nan. Wannan fadawo wana ce mata dabbu, An ce sai da ta tsufa kamar mutum hawa koran ta yi bai ya zube. Dokin ma alfadarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan muka kusa shi ya baki. To da ita ya je yaƙi wato na Hunayn ɗin nan. Wannan malamai sai suna kafa hujja ba zai hana wannan duk su ne ire-iren abubuwan da ake hujja cewa musulmi ya iya amfani da abubuwan da kafirai suka sanna ko abin da kafiri ya bashi. Ai shi yaƙin Hunayn da muke ji, akwai wani mutum, wani dattijo makeri ne, da za na je wurin shi ya ce ka ba mu hayar ta kufa. Kafiri ne ba, ran shi ya ɓaci kuma ya san za a ci kafirai ɗan uwan shi ne. Ba za Allah ya tafi hayan takobi guda 100 da silke guda 100 aka raba musabai aka tsaya yaki. A wannan yaƙin Hunayn da wannan yaƙi na bai da'u nan shi ne wanda Allah ya wajen yaƙi shi. Wannan Bara'u yake ba da labari, yake gaya ma wanda ya tambaye shi, ya ce ra'aituhu ala baglatihi al-bayda, na ga shi akan alfadararsa bayda, wa Abu Sufyan ahidun bil jami'a. Abu Sufyan na riƙe da ragamar ita wannan. Annabi yana cewa a lokacin da shi Azim ya zama manzon Allah, ya ji annabi na faɗa da kanshi a wajen yaƙi.
أنا النبي لا كذب.
Yace a nan nabiyu la kadhib, a nan nabiyu la kadhib. A wani ruwayan malam zai kawo mana wa zada ghayru, wasu suka ce ba wannan kadai yake faɗi ba, yana cewa a nan nabiyu la kadhib, a nan ibn Abdul Muttalib.
أنا ابن عبد المطلب.
Masu waƙa da shekaru da ake zage su cewa domin ai Qur'ani ko sai yana cewa wato masu waƙa suna cewa wai ana cewa ai da aka zo Allah tabaraka ta'ala yana tsarkake manzo Allah, yana cewa wala hu bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Kaga wai ba wajibi ba ne, Allah na faɗin cewa wajibi baya da kyau kenan ko, saboda ayan da Allah tabaraka ta'ala ya zo da shi a cikin can suratul shu'ara da yake cewa الشعراء يقطعهم الغاوون ألا ترون أنه في كل واحد وادي يهيمون. Kaga wai an soki wake. To masu aruli sai suna kafa hujja da wannan, ba waƙin ba, gashi har ya zo da mizani a nan ne kuɗi la kazib a nan ibn Abdul Muttalib. To sai suna cewa ai ma waƙin da akwai da annabi yayi abin da ya kama da wake, amma annabi baya ba sallallahu alaihi wasallam.
قيل وما رؤي يوم أحد كان أشد منه.
Kila an ce fa ma ruqiya yawma idin ahadin kana ashaddu min, a wannan ranar na yaƙin Hunayn da ake magana, to ba wani mutum wanda aka gan shi jarumi ne wanda ya fi kowa tsanani a duk tsoro kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ghayru, wani mutum ya faɗa ba Azibu din ba, ba shi Bara'u ba.
وقال غيره
Manzo Nabi sallallahu alaihi wasallam an baglati cewa ya ma sauka da zaka alfadara din.
نزل النبي صلى الله عليه وسلم عن بكر
Wa zakara Muslim a cikin hadisin Muslim shi ya rawaito daga wajen Sayyidina Abdullah, daga wajen Abbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
مسلم عن العباس قال فلما التقى المسلمون والكفار
Kana ya ce wannan man takal muslimuna wal kuffar wal muslimuna mudbirina. Da yaƙi ya haɗu, musulmai suka fito, kafirai suka fito, aka rincaɓe musulmai sai da suka koma da baya. An faɗa musulmi lokacin su duka duka su 300 da wani abu ba, kafirai kuma ya ɗin ai su musulmai 12,000, kafirai kuma su 30,000. Ga shi sun kwaso komai nasu a gida sun fito da su, da maza da mata da yara da tsofaffi da jarirai har da awaki duk sun fito da su wajen yaƙi don dai su firgita musulmi su tsorata su ko tsarin da shi wancan Maliku din yayi shugaban yaƙi din. Wannan matakal musulmi ne su faru da suka haɗu, musulmai suka juya murguji suna ba da baya. Kada ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wato wannan tafi yana cikin abubuwan da Muhammad suke ce wasu af'alul insha, sai manzon Allah ya shiga, an gane ko da kabu yana su kuwa yi dan yi can da alfadarinsa na hawan ba yana nufan kafirai kamar ya rabu shi kadai kawai yana yi wasu can ya dan ya can ya shi kadai sallallahu alaihi wasallam.
فطفق رسول الله صلى الله عليه وسلم يركض بغلته.
Wani zafi nake da irin wannan barkatu magana wa kufari wa ana akhidhu min jami'a, shi ya ce ina riƙe da linzamin da wato a kukkuha ina riƙe linzamin kan tafi yadda manzo Allah yake so.
أنا آخذ بلجامها.
Dan shi ya shi kuma ya riƙe da zabi sallallahu alaihi wasallam. Irada ta Allah tusri'a, ba ya so ta gudu ta je yadda manzo Allah yake so, shi ba ya so haka. Wa Abu Sufyan akhir yirgabi, manzo Allah na riƙe da shi, kuma Abu Sufyan na riƙe da wajen wato abin nan kafan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake madokin sa tsikar yana riƙe shi, yana riƙe shi.
يعني آخذ بركابه. ثم نادى:
Kuma na da sai kwara kira, wato mun ba in ji buƙatu ya lal muslimin, wato yana addu'a ne Allah ka kawo musulmi ruwa ya ke tarihi ta babu kai.
يا
Ya lal muslimin, Allah ka kawo musulmi ruwa. Ana ji sahabi ka shi.
وقيل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا
Kana wakila an ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ghadiba, idan Allah ya zama idan yayi fushi to wannan sai aiki na hasken Ubangiji ya zo.
ولا يكتب إلا لله.
In ka ce manzo Allah in ya fushi, to za ka iya danganta annabi da kowa ma in ya fushi. Ai mutum sai ya fushi, wani sai ya fushi yana wani fada na jikinsa amininsa, na jikinsa ɗan uwansa, kila ma malamin sa, kila ma cikin yayansa. Su da wani kai farba idan ya ce baya, ko ba haka ba ne? Shi yasa da ya ce manzo Allah in ya fushi sai ce kana la yaqumu illa billah. Ya gama da wancan da ya sake shi kwata kwata ke. Ya ce to manzo Allah ma baya fushi in ba Allah. Kaga shi kenan an saka ke magana ko kuma manzo Allah ya fushi akan Allah, lam yaqum li ghadabi shi, ba abin da ke iya tunkararsa, ba abin da ke ɗaukar wannan fushin na sallallahu alaihi wasallam.
قال ابن عمر: ما رأيت
Qala Ibn Umar, Sayyidina Umar Abdullah Ibn Umar, ba Sayyidina Umar bin madansa Abdullahi ya ce ma ra'aitu ashja'a, ban taɓa ganin wani mutum wanda yake jarumta mafi da turjiya ba ko kuma wanda ya fi kyauta ba ko wanda zai maka abin da ka ji ba za ka manta ba na farin ciki, shine arda na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ولا أنجد ولا أجود ولا أرضى من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ana kawo hujjojin abin da sahabbai suka faɗi wanda suka sani a kan su. Ya ce ban ga irin su ya Abdullahi ba kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقال علي رضي الله عنه:
Sai na Ali Allah ya daɗe shi ya ce inna kunna idza hamiya ba'su, mu sai da Ali kaji ba dai suka ta'i shi zaki na koki shi yake faɗa ba.
إنا
Ya ce mun zamo idan yaƙi abu mai zafi, wai wa ishtadda ba'su, in zafi yayi zafi, wa hamar rasul hadaku, ido ya ja, wato hadaku shine farmin ido, ainihin ramin ido ce inda wannan tsofin idon yake.
انتقينا برسول الله.
Yace idan yayi ja, hadaku nan jam'i ne. Yace ita kai daga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato in aka je yaƙi suka ga abin ba daɗi, wai maimakon ya sahabbai ba wannan dama manzala yana raba su ne, wato yana yaƙi da kusurwa biyar in ji mai shi ne ko to haka yake yi, sai sa su nan wasu kashi dama, wasu kashi hagu, wasu kashi baya dama, wasu kashi baya hagu, wasu kashi a tsakiya. An gane ko? Haka yake raba su. Ya ce to idan abin ya zafi duk za ka nemi kashin karasa, duk san kowa ya koma ta bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya san ba wani kafirin da zai iya tsallakewa wuce kan manzo Allah ya zo kansa. Sai da abi da kanshi ke faɗin haka, ya ce in abu ya zafi haka fa muke, duk sai mu koma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi.
وما يكون أحد أقرب إلى الأجور منه.
Ya ce ba za ka taɓa ganin wani mutum wanda zai kusa da makiya irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan aduwu din ba yana nufin aduwu maki ba ne, aduwu wato makiya yake nufi kafirai. Don shi kalma aduwu a cikin kalmomin larabci yana da fuska guda biyu, wato yana ɗaukar mufradi, yana ɗaukar jami'i. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum yaqulu zalika lahum ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin 'alayhim hum al-aduwwu fahzarhum. Kaga ya ce hu, amma sai ya ce adu, badalan min an yaqula hum al-a'da, sai ce hum al-aduwwu fahzarhum. Kaga a nan ya zo kalmar mufradi ne amma yana nufin mutane biyu. Ta can ku a cikin sai yana cewa a cikin suratul ko mutane ne, yana cewa in yasqafukum yakunu lakum a'da'a. Ka gani a nan ya fito da shi a mene? A jam'i. In yasqafukum yakunu lakum a'da'a, in suka wato kaga duka adu ya ɗauka. To shine sai da abi yake faɗi radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wato in ya yi zafi ba wanda zaka ga yana tunkarar makiya kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw sai da baka wa kana min ashaddi an-nas yawma idin ba'sa, da kafiran da musulmin ba za ka ga wani jami'i da sallallahu alaihi wasallam.
Wakila an ce kana shujawu huwa allazi yaqrabu min sallallahu alaihi wasallam idza tadana adu qurbi qurbi. In aka ce yaki yayi zafi sosai, to sai wanda ya fi jarumtaka a cikin annan shi annabi zai nema, shi zai tunkara. Ɗan kuci ku babu ma baya ta kanku, sai wanda ake ji shi ne jagoran yaƙi, shi annabi sallallahu alaihi wasallam zai nema. Haka yake sallallahu alaihi wasallam. Wa ana Anas bin kana nabi sallallahu alaihi wasallam, an wato daga wani Anas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana ahsanan nasi wa ajwadan nasi wa ashja'an nasi, ya ce ya fi kowa daga cikin mutane.
وعن النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس، أحسن الناس وأشجع الناس،
Kaga nan annasu nan ba a ce maka wasu abun ba, ba a ce maka mutanen Makka ba, ba a ce maka mutanen Madina ba, ba a ce maka mutanen Hijaz ba, ba a ce maka Larabawa, duk da ɗan adam ne. Duk ɗan adam ake nufi in dai halittar Allah ne halitta, to za Allah shi ya fita. Kana ashja'an nasi wala kad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Kaga an kawo hujjar mutum ake magana akwai wanda har an yi adam alaihi salatu, saboda in dai mutum ne ko adam da shi zuwa fitaka sallallahu alaihi wasallam. Yace kana ashja'an nasi, ya fi kowane mutum ya fitaka sallallahu alaihi wasallam.
وأجود الناس،
Ya kuma kowane mutum kyauta. Jiya mun bayani kaɗan da cikin irin tausayin ko sallallahu alaihi wasallam.
وأشجع الناس.
Ya kuma kowa jarumta da dauriya.
لقد رفض أهل المدينة ليلة.
Shi Anas, kaga mun gama na Abdullahi bin Umar ko an gama na Sayyidina Ali, to na Anas ake ya ce wata rana da daddare garin Madina ta ɗauki ɗumi sosai, an zo murya da bayan dodon kuma ana kawo mutum haji. Sai mutane Madina ba shawara ba wani ya za a yi, kowa ɗin ƙoƙarin mai ta inda ake cin murya don ka kawo da dole suka fita da daddaren sun ci ba manzo Allah yana dawowa ne kuma shi kadai, shi kadai su sun fita don su je su gani me ke faruwa ne. Manzo Allah har shi ya ja ga abin da ke faruwa ya dawo yana rataye da takobin sa a kafaɗar sallallahu alaihi wasallam, yana kan dokin wani da aka ce shi Abu Talha, dokin ma na aro ne, ba ko siki a dokin haka ya wuce ya fita wajen yaƙi da sallallahu alaihi wasallam. Wannan daban Abu Talha da ya auri wata ba da ana cewa musulmi, ita ce ma yake ma rasu ba da shi ne abin da ba ta sa da su shi ita uwar ko ita ce ta ake shi, amma tare da Maliku wanda ake cewa Maliku na Anas ɗin nan, ko ita ta ake Maliku din wanda ake cewa Maliku na Anas ɗin nan. To bayan shi Maliku ya rasu, shi Abu Talha nan shine ya aure ta. Da ya je neman auren su, kai wace za ka zama ci ba su kyawun mutum ce wace ne za a ce mata ga miji na wannan ci ba su, amma da ni kai ba miji da wannan yabon da wannan kuma a sun ce ce ani musulmi ne, a zan auri kafiri. Ya zan auri kafiri? Ai Allah da ya kawo aya a cikin Qur'ani, akan kata ta yi wala mutum ne to har musu kada wala wajib wala tunkuru mushrikina ta yi wala Abdul mu'min khairu mushrikin wala ajibakum. Allah ya kawo su ce a zan auri kafiri. Sai ce tsoro da dai na so, sai ce to zaka musulunta? Sai ce da gudu kuwa. Sai ce to sadaki ne sadaki musulunta ta aure shi wannan sadaki ita kuma wannan kuma musulmi ba za ka zo ya dawo Isra'il ne kan yana ba da labari, ya ce rayuwar shi ce ta sauka sa na ga wannan kawo a cikin wannan ba ta ne ba suna cikin ma na farko farko da samu wanda suka musulunta. An gane ko? Ita ce to wannan Abu Talha din ne shi ne a dokin shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya je bayan wani ya dawo ya ce uri dokin matsara bai da linzami ba wa saifu fi unuki, yana tare yana rataye da wuyansa sallallahu alaihi wasallam.
نعم، والسيف في وهو يقول.
Wa saifu fi unuki, ku bar abin da haka da Allah mu samu hankalin mu yana cikin sai ku cire shi kuma. Ya ce wa saifu fi unuki, wato rataye ku biyu a tare a rataye a wuyansa sallallahu alaihi wasallam.
وهو يقول.
Yana cewa ban kuwa ya ce ba da wani abu ko ba shi wannan ne ba ku ya yi musu da su ya ga wani abu wani abu ko
قال عمران بن حصين.
قال إمام كان الله على سوء kuma shi an suna kuma za ka sa su shi ne ci ne ko ya ko rasulun ba sai ne shi ka tafi a cikin an ce tsakanin ɗan jika ɗin da yi da nashi a aiki yana da yi Da ce wa za ka ya bashi a ji a yi ba a ba fara
ما
wa kana so ko wani to ba ga aiki ba da wani da ka kara kare.
لقي رسول الله
وقال إبراهيم بن حسين: ما لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا كان أول من يدرك. Shi Imran ibn Husayn shi kuma za a yi da kace ayyukan safa da malaiku saboda ba ya kai sa wa malaiku. Wani lokaci wani abu ya samu shi da Allah sai an wasu kada ya dawo cikin hayyacin da zuwa cikin kakansa ko kuma wani sahabi abin da ya tafi jiya ya dawo ma'ana yana ganin mala'iku yana ganin kai sa. Ai su sa akwai wata sun tambayi wa suka ce ya musu wallahi Allah ko a kashe abin
صلى
suka ce ya rasu nan lahi muna da wani abu ban mamaki, duk sahabbai sun yi tafaki akan wannan. In muka zo gaban ka ya rasu nan sai mu ji tsoron Allah da girmanka da son musulunci da duk abin da kake hana mu, za mu ci kawai kamar masu wani ba kuma na koma gida sai mu kamar masu wani. Sai ce ai da za ku dogara a wannan yanayin da kuke ciki lokacin da kuke gabana, kuru za ku riƙa gaisa da mala'iku a kuma ba. Ga maganar Abdullahi ibn Ashir ya fito, yashabu shaykhan arifan masaliki yaqihi fi tariqihi al-mahalik yuskiruhu Allah idza ra'ahu wa yusilu al-'abda ila mawla. Wanda daga ganin shi kawai zaka ci Allah zaka ci ka gan shi zaka tuna Allah tabaraka wa ta'ala. To wani malami yana bayani ya ce shi zai shi ne yake da a lokacin shi da shi hadisi da alimocin suka sun tsaya ne a bakin ƙofa su suna kowar mutane a cikin san Allah. Amma yanzu yadda aure aure su sun kulle ƙofar ne sai suna karɓar wani su kawai su ne. Ko ba haka ba ne? To malami ya wuce albashi, albashi ya wuce shehi, yana da awa abin da shehi shi bai da shi. Allah na yi haka ba yi. Amma da ai kowanne a fili yake ko shehi tashi a fili yake, shi ba a fili yake. Me ya ce sai kuma ba ta ce da za ku zama haka to da kun ji irin wannan. Shi Imran shi ana shi sai da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa zuwa yaki ba. In dai a cikin kafiri ne shi zai fara zuwa kafiri. A filin kowane yaki ne ya je yaki. An gane ko?
ولما رآه أبي بن خلف يوم
Ya ce a yaƙin Uhudu akwai wani kafiri wannan wani da halaka shi kaɗai ne annabi taɓa kashewa a duniya. A yaki shi kaɗai wani da halaka annabi taɓa kashewa wani. Ya da sha dukan su da zara sabai su ƙare. Amma ya kashe mutum Allah yana ce so wani halafi. Shi ɗan uwan Umar ya tun halafi. In ana jin kissan Bilal ibn Rabah, Bilal ibn Manzo Allah din wanda yanke da sunan manzo Allah wanda ya aztu a lokacin wato yana lokacin yana bawa su. Wannan ubangin ɗan uwan yayan ko ƙanin wannan wato ubangin shi ne azabtar shi har sai da aka shi zai tashi saboda Allah. To shi Imranu ɗin nan wato shi yana kawo hujja ya ce a yaƙin Uhud shi ubangin na halabi din wanda manzo Allah ya kashi kana yaqulu lil aina Muhammad wai a yaƙin wannan ne sai yana na Muhammad ne ce da ce tun ta ce in dai kaga na koma gida wato dai da Hausa ko ni ko shi kawai ya ce ina Muhammad ko ni ko shi eh ka barku da Allah Tabaraka wa ta'ala.
يقول: أين محمد؟ لا
Da karkani ko da zuwa lissa shi ubangin nan ya daɗe yana ga ma annabi shi masa da yawan badr wato da aka kama su a kan yaƙin Badar a matsayin bayi sai aka ce a kafirai yanzu kowa ya zo bayan manzo Allah ya gama shawara da sahabbai ya za a yi da su aka ba shi shawara sai aka ce to waɗanda a cikin kafirai waɗanda suke da ilimi suka iya rubutu sai aka kama su aka ce to kuɗin fansan kansu su ba musulmi ka da rubutu wanda suke da kuɗi kuma ko ɗaya za su iya su biya kuɗi su fanshi kansu.
كان يقول
To shi wannan Ubayyu na hadafin ya fanshi kanshi amma su bari ku jami'in ce wa rana ya ce ina nan da wani doki kai Muhammadu ya ce a alifu a kullum yawmin faraka kowane rana ina baka fara wato fara ɗin nan kamar sa'i uku ke nan mudu huɗu da rabi misali.
إني فرست أعرفها كل يوم فرقا.
Ya ce kowane rana abin da yake bashi wato min zurratin na dawa. Wannan karatu sai ya wani abu wanda yake kamar wasa. Wato doki in ana so ya zama wani ya namiji a doki ba abin da ake bashi sai dawa. Kaga sai ce ina da wani doki Ina ba shi fara wani da rabi na dawa kiyaye. Yace nike ba shi. Yace kai Muhammadu aqtuluka alaiha, wannan doki akan shi zan kai shi ka. Faqala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce masa ana aqtuluka insha Allah, in Allah ya tafi ne zan kashe ka.
الله عليه وسلم: أنا أقتلك
Falamma ra'ahu yawm Uhud, ana na an yaƙin Badar ya wuce ko yaƙin Uhud ya zo, wato sai kai shadda ubayyu ala farasi ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
عليه وسلم.
Kawai sai ya ko sai ga manzo Allah ya ba ya sai cika alƙawarin sa ba, sai ya ko ko ba an shirya yaƙin Badar, Uhud ne ta zo, kuma da ba da mutanen Makka ake. Sai ya zaburo ya taso ya zo, sai sahabbai, ka gane ko?
فاعترضه رجال
Fa asaba da rijalu min al-muslimin, musulmai da yawa sai suka taso masa. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam hakaza, wato da ya taso da gudu sai a dinga ce masa sahabbai kai kuda, wato haka za ya ce musu haka za, ba wai haka za da mutum bashi bashi.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: أي خلوا
Ya taso sosai ya zo ya ce haka za, ai hannu da riƙa ku bar shi, ƙyale shi, ku ƙyale shi.
ولا هربة.
Wata na wannan harbata min al-haris ibn simata, ka ji abin mamaki, kuma ka ji ba shi a hannu annabi. Akwai shi wannan sahabin da aka faɗi shi ne harbatu ibn al-haris min al-haris simata, sai abin ya kan bashin sa. Wasu sun ce takobi ne, wasu sun ce shi harbata din kawai abin yaki ko ma ne shi da harbatu. Sai manzo Allah ya karɓa wanda annabi ya karɓe ta, sai irin kyawawa da ya cika ta sosai, sai da cikin wani karɓi sosai, annabi ya girgiza ta, sai ta tafi sosai a hannunsa. Fanta fata da haɗin ki ba ta tsayo a nan tsayo shu'ara, yadda ka san irin wato doki ko raƙumi ne irin girgiza gashi guda abu su fita a cikin shi, sai da takobin ta kai ta tafiya a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
عن ظهر البئير.
Ya yana kan takuwarsa idan ta faɗa sun man tafi da huɗu ya sale sai faɗa da hutu rufi ya ta'ada ta'ada so ɗaya manzo Allah ya masa suka ba shi so ɗaya tan
تدعى منها
kada a ta'ala ha an faransi rana sai tuturo da doki duka mummune, duka mummune, duka mummune. Wasu ka ce a nan ya mutu, wasu kuma sun ce sai da za a koma garin Makka akan hanya ya ce mu zamansa, wallahi tallahi Muhammad ya ga dama ne ya sa ta gobe zai kashe ko to fiye mishi zai kan shi ta wai shi ka da ke ya shi musulmi da san wannan abu a nan shi farala san ka ga maganar mai shiriniya shi ne yake faɗa wannan ya dawo bal haddani fil ba'd wal nada yuba fil ma'ana an muslim wal huda. Yace hannunsa guda biyu kamar takobi ne kuma kamar mugun abinci. Yace kowanne ya kai maka kowanne sai ka ce masha Allah. Kafirai ba su ji da daɗi ba a hannun sallallahu alaihi wasallam.
قيل بل كسر ضلعا من أضلاعه.
An ce a wani haka ƙarfi da cikin haka kuransu suka kakkare shi.
فرجع إلى القريش
Sai ya koma wajen Qurayshawa yana cewa ya ce qatalani Muhammad, qatalani Muhammad.
يقول
Ya ce Muhammad ya kashe ni, wa kuma da ba sa alaika, ai ba dai kai ka ce za ka iya da shi.
قال: لو كان ما بي بجميع
Fa qala law kana ma bi jami'in nasi la qatal, ya ce duk duniya ba ta suna da abin da nake da abin wallahi da kai shi ke faɗin wannan.
أليس قد قال؟
Ya ce a sai suka ce masa ba shi Muhammadu ya gaya maka ba ana aka muka ya ce ai shi da faɗa abu da wasa. Muka nuna kisan akwai wani shi ƴaƴan Abu Lahab za su tafi shan fatauci, yana ci yara guda biyar da annabi musu nuna. Sai baban yana cewa to ga dai wani nan tare da Allah ku kula da shi. Kun ga Muhammadu ya riga ya ce mishi kare da cikin karnuka Allah zai ce mishi. Da Allah ku kula da shi. Shi ne magana abin da shi daban nashi ba na wasa ba. Ya kaji to an raba shi da imani. Kuma ko ya gane abin mu'jiza ne. Ce shi ne magana ce ba ya faru. Haka aka yi. Suka je duk inda suka je za a tsaya a ci abinci ne, za a biyan buƙata ne, sai jami'an su zo su kare shi ya har suka je wani wuri suka kwanta, dare ya yi, suka yi bacci. Shi kaɗai sai ya ɗan fita kamar zai kama can wani za ta yi har shi gaba. Annabi addu'a annabi lafiya ne. Addu'a annabi lafiya ne. Mutum ya gama shi sai suka ce mashi a kai ka siya. Ai ya gaya maka kai shi ya ce mashi ana aka kuma mutum da ya gaya maka sai zan kashe ka, sai ya kashe ka. Ce wallahi shi Ubayy ibn Hanafi yake faɗi.
لو مسك
Ya ce lau ba saka alayya laqatalani, wallahi da ya min kofi da ya kashe ni kamata bi salifa.
صراحة
Sunan wurin an ce in ruwayan cewa bai mutu a gun ba, an ɗauke shi za a koma Makka kenan ya rasu.
Wasu suka ce sunan wurin kenan Sarifa fi kufulihi, lokacin da suke dawowa idan makata bayan an gama yaƙin Uhud. Wasu kuma suka ce a nan dai a wajen yaƙin bayan mutu. Faslun rabewa. Wa amma la ya wala yaqa'u, maganan wato kunya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nam.
وأما الحياء والإيضاء. نعم، فالحياء رقة تأثري وجه الإنسان
Abinda ake ce ma haya kunya, ya ce riqatu ta'atari wa ta'ala insani, Allah ya arzuta mu shi. Yace manzo Allah yana cewa al-haya'u hasanu fi kulli shay lakinnahu fil mar'ati ahsan. Yace kunya abu ne mai kyau a cikin komai, amma ya fi kyau da mace. Mace ta zama mara kunya to kaga da ya lalace. Ko mace ta mara kunya ne sai ka ga yana shakkar ta, ko ba haka ba ce wace ai ba ta da kunya. To ko bayan shi gashi Hassan da Husaini can irin nasu. Amma la ya wal i'ta'u wal iqda'u, da runtsa ido, to ba a da'u ba ne wato an gane ko kunya da runtsa ido dama akwai da ke gaba da juna. Ai mutum mai kunya mutum ne mai runtsa ido, ma'ana za a yi abin da ya kamata ya tanka sai ya kamar bai gani ba, shi ne runtsa ido ko shi ne idra. Bana ya shi kunya da rikatun wani tafci ne ta aka yi wajen insani wanda take bijiro wa fuskar mutum inda fi'il ma yutawaqqa'u karahiyatuhu, a lokacin da ake aikata abin da ba za a so a aikata ba, so mutum kamar bai ga abin ya rufe idan shi ne kunya ko aw ma yakunu tarkuhu khairan, ko abin da barin shi ya fi alheri bisa aikata shi, to sai mutum ya ɗauki ido, wannan shi ne kunya.
عند فعل ما يتوقع كراهيته ما يكون تركه خيرا من فعله. نعم، والإقضاء تغافل عما يكرهه الإنسان بطبيعته.
Wal idra'u at-taghaful amma yakrahu al-insanu bi tabi'ati. Shi ko rinsa ido ma da bambance mana ne kalmomin na larabci, domin su larabawa da dama ba larabci shi ne littafin alƙalin ya ya ce shi ko rinsa ido shi ne mutum ya yi kamar bai gani, shi ne ya ce a tagaful wai ya yi gangan ya yi shi kamar bai gani kuma ya gani din ba, an baya karawar insani da ɗabi'ati, abinda mutum a ɗabi'arsa baya son wannan abin. Kana nabi sallallahu alaihi wasallam ashadda an-nasi haya.
والنبي صلى الله عليه وسلم أشد الناس حياء
Duk wani halitta dole ne ba don ba wani abin da zaka ce wani ya fi wa Allah, duk abin da ake so a danganta shi da annabi sai an gama duniya gaba ɗaya. Shi ma da aka aiko shi an gama duniya gaba ɗaya ne, cin kanshi da aka bashi an gama duniya gaba ɗaya ne, shiryar shi da aka bashi an gama duniya gaba ɗaya ne, falalarsa da aka bashi an gama duniya gaba ɗaya ne, komai na shi sai an gama duniya. Shi ne ma bai ce kana ashaddan nasi haya, ya fi kowa da cikin halittun duniya kullum.
وأكثرهم عن الأورات.
Wani bature a cikin scientific ya yi bincike cewa wai kwakwalwar mutane yanzu ta yi wa nan da daman wasu suna kukan mantuwa, musamman gida karatu wanda zai kira yin makaranta ya haddace abu ya gudu, ya iya abu ya gudu. To sai ba ake ƙwaƙwalwa ba kenan, memory kenan, zakira memory mutum kenan. Sai suke cewa wai ni wani likita ya gaya mu ya ce duk duniya memory wannan da ake sa cikin na'urorin nan na zamani, yau sai a ce wannan yana da ƙarfi zai ɗauki ƙarfin abu kaza, ko wannan na da ƙarfin kaza, haka ne haka ne, kuma duk ƙarfin shi ana iya loda mai abin da zai cika shi, ko ba haka ba? Har yau ba shi wanda baya cika ba. Suka ce amma kwakwalwar na adam baya cika. Shi mantuwan da fanni kusa abin da ya sa ka kisa kada a sha labar karatu ne mai daɗi. Duk ɗan adam a research ɗin halitta ne na mutum, ba wanda don yawan abin da ya haddace ya cika kwakwalwarsa. Wai kun san da za su ce waye to ya fi ɗaukar kwakwalwarsa take da hayaniya, take da abu da yawa a ciki? Sai suka ce hatta ba na da da aka yi sunan kwakwalwarsa ta cika. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in an jira su a layin kaga yanzu ya gaskata maka komai na annabi sai ka danganta da duniya. Kuma da za a kawo jarumai a duniya su ba su ɗauka manzo Allah cewa wai annabi ne bai zo ita da aika, wani jarumi ne Allah ya ce a garin ƙasar Larabawa kawai. Shi ta ayya kullo a gidansu har gashi ya goya ya jayi duniya. Da an ce addinin musulunci sai ce addinin wani wanda ya zo da kaza ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza. Suka ce har kwakwalwarsa sallallahu alaihi wasallam. To a a lala kin mai shi ne ke cewa a madda ilamar sauri, ka gane ko? Eh, ilmin da ciwo a ko?
Abin da ya ke kan shi shine al'arashi take ilimin da ke cikin launin yana na akan shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in kana yawan karanta siyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abu guda ɗaya da malamai suka danganta ba za ka karɓi shi, babu shi. Isra'il nan da Miraji yan uwa da mutunci, abinda Allah bai nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abinda Allah bai yi shi ko abinda bai shirya zai yi shi ba. In ka duba siyara duk za ka ga, sai ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam ce daren da aka yi Isra'il shi ya ga kaza, ya ga kaza, ya ga kaza, sannan kuma abin bai faru ba a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai faru ba. Misali, yana cewa a daren da aka yi Isra'i da shi ya ga wani mutum, ya ga wasu mutane, tumbin ƙato ya zube a ƙasa, tumbin jikinsu ne, ga su suna wuta suna tafiya, in ya zube sai su tattara su su riƙe abin su, sai ya sake zubewa. Sabai suka ce su wasu irin mutane ne wanda sai ce masu cin kayan marayu ne, su cin dukiyar marayu. Da Allah duk sun ƙare ne? Ai ba su ƙare ba. A lokacin da manzo Allah ke yi ma Allah bai sako da ayan haramta abin ba. Amma ka san da yake shi inna ma amruhu idza arada shay'a kullu yawmin huwa fi sha'ni. Ko ni na shi bari na mana bayani, in aka ce kullu yawmin fi sha'ni huwa fi sha'ni, yanzu ga mu taro a wannan wurin da nufin Allah. Cikin mintoci kaɗan za mu wasu. Sai kuma Allah ya kaddara mana gobe mu je mu tafi. Ba da muna cewa Ramadan ba ne, wata zai gama. To yanzu shi Allah Tabaraka wa ta'ala ilimin shi tamkar wasan kwaikwayo ne na Hausa da aka sa a talabijin. Wanda ya taɓa gani kuna tare da shi sai ce za ka yi zai shiga talabijin. Tun abin bai faru ba yana baka labari. Haka ake roƙo Allah. Shi tun duniyar ba ta zo ba Allah ya zauna da shi a nuna masu duk abin mu tana na a cikin kwakwalwarsu sallallahu alaihi wasallam. Sai da an yi abu kaza kawai sai ce ai abu kaza, ai abu kaza, ai abu kaza. Ya ba da labarin wani, ya ba da yanzu da faɗa cewa ya ba da labarin rukun sa ko musulmi. Ko ba haka ba? Kuma sannan wannan maganar da yake yi ba a garin Makka ne lokacin. In ka ga dama ka ce a lokacin ba Allah da sauran musulmi. Ita ce Rumaisa'u alkujar da ya ce na ganta a cikin aljanna sai da aka zo mu daga cikin su. Kaga shi ko za Allah ba da labari. Ko ba haka ba? Kuma ya ce tun biladun nan muka zo maganar sa yadda yake wahala a hannun ummar tun halafi. Amma ya ce wai in yana tafiya aljanna sai riƙa jin kamun Bilal ta bayan shi. Lokacin Bilal na ina? Ka gani yanzu ka gane cewa duk duniyar Allah ya yi ta gaba ɗaya an ɗauke ta an nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta ya gaje. Ga Bilal a gaban shi da kuma mutu. Ya ce sai da ya ce Bilal wai kai menene ke faruwa ne? Sai in ta jin ka ina tafiya aljanna kana tafiya ta baya kwaskwan. Ya ce shi dai bai so na abu, shi dai ya san baya rabuwa da Allah. Wa kwatanta. Shi ne ya san baya rabuwa da Allah. Irin wayannan an gaba gaba ɗaya duniya an ɗauko masa a fuska kawai manzo Allah an nuna mashi ne Isra'ila mai zajin ba abin da ya rage. Ga da rake ne za a ba shi ma'aikata a ɗauke shi a je a kai shi bos. Ko ba haka ba? To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa manzo Allah komai da komai an nuna masa.
وأكثرهم عن الأوراد
Ya shi yasa komai na shi sai ka danganta da cewa duniya gaba ɗaya. Shine shi wato yake faɗi ya ce wato ai manzo Allah kana ashaddan nasi haya'an, ya fi duk duniya mutanen duniya kunya, wa aksaruhum 'ala al-awrat iba'an, ya kuma fi su rinsa ido ga barin ganin albasha.
وأكثرهم عن الأوراد
Manzo Allah baya ganin albasha sallallahu alaihi wasallam. Wanda suke magana cewa ko al'aurar sa baya kallo sallallahu alaihi wasallam. Bai fa dan neman nan. Haka kake? To ka gani? Yace to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi kowa rinsa ido ga barin albasha. Kuma haka ruwaya cikin manzo Allah abin da zai burge ka. Na Aisha radiyallahu ta'ala anha duk abin da za ta faɗa da ke faruwa tsakaninsa da manzo Allah dukkan sauran matayensa ba wanda ta taɓa ganin al'aurarsa sallallahu alaihi wasallam. Ila wani shi zai ce man ba gani ba za a yi faɗa gashi shi kuma kashi ya fito aka sa abin saboda shiriri ta. Shiriri ta ba. Ka zama aka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai shiriri ta ke da saboda shiriri ta. Allah ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa inna zalikum kana yuzil nabiyya fa yastahi minkum. Kaji Allah ya ga musu sallallahu alaihi wasallam. Eh akan sahabbai da yake magana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzara lakum ila ta'amin ghayra nazirin ilayhi. Lakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wa la mustanifina li hadith. Inna zalikum kana yuzil nabiyya fa yastahi minkum. Annabi baya so Sahabbai a wancan lokacin su Allah ya kara musu yarda suna irin abin da muke yi na zamanin mu na yanzu, wannan da muka samu a wajen Kiristo, wannan nasaranci, sai mutum ya shigo matarsa wani irin shiga da shi kaɗai kamata ya gani, kuma abokin shi ko a da shi ya shigo kansu bai dame shi ba. Su maza Allah baya so, amma ya kasa ga musu abin suna da ya kara ga musu saboda girmama su. Shi duk abin da fa zai tsangwami sahabi, manzo Allah baya so shi. To kuma ƴan uwa, domin Allah haka yake har yau, duk malami na Allah duk abin da zai taɓa almajirin sa baya so. Don shi halifan manzon Allah ne, su kuma halifofin sahabban manzon Allah ne. Ka tattara su ne ka nuna musu Allah, ka kai su zuwa ga Allah, yadda manzon Allah ya tattara sahabbai yake nuna musu Allah don su fitar da aika. To haka abin yake har zuwa yau. Da shi abin da suka yi baya so, amma manzon Allah ba zai iya gaya musu. Sai Allah ya ce kai, to daga yau in an ci dina din abincin dare kenan, kada wanda ya sake shiga wajen manzon Allah, da an ci abincin ma ku tashi. Annabi baya so amma ya kasa gaya musu. Kaga wannan sai ma kowa da kowa amfani, tunda a nan ne har Allah ya haramta wa mutane wa annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Anan ne duk aka fito da wannan aya, za a ƙara girmama annabi a kuma nuna yadda yake girmama sahabbansa sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا أبو محمد بن أتى بقراءة عليه.
Eh, hadasa Abu Muhammad ibn Attab can a wajen shekara 5 yana cewa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, an wato da wata Abu Sa'id al-Khudri Allah ya daɗe shi ya ce
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء.
Ya ce fi hijriha, ya ce manzo Allah duk wanda ka sani mai kunya yau da ana cewa ai wancan akwai kunya, eh budurwa ce shi, to tun fa na zamanin su yake kai. Ji Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzo Allah ya fi budurwa a ɗakin mijinta kunya sallallahu alaihi wasallam.
وكان إذا كره شيئا عرفناه في وجهه.
Ya ce in manzo Allah baya son abu muna gane baya so ne fuska, amma ba zai iya gaya mana ba. Ya ce mana ai shi yasa Allah ya saukar da wannan ayan ko saboda yana kin abin amma ba zai iya gaya musu ba.
وكان صلى الله عليه وسلم لطيف البشرة،
Ya ce manzo Allah ya zama cikinsa mai taushi ne.
رقيق الظهر،
Ya ce mai sirrin baya ne.
لا يشابهه أحدا
Ba wani wanda ke kama da shi.
بما يكرهه حياء.
A ya ce la yushabihu ahadan bima yakrahu haya'an wa karama nafsi. Annabi ba zai taba ce maka kai ya wane jibe shi da Allah sai ka ce kaza. Kaga duk lokacin da mutum ya ce ma wani jibe shi kaman kaza, yayi wani abu mara kyau ne, yana so kuma ya zage shi. Ya ce annabi bai taɓa wannan ya kamanta mutum da abin da ba zai so ba, annabi baya haka saboda karamcinsa da kuma girman ransa. Ana Aisha radiyallahu ta'ala anha
عائشة رضي الله عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم
ya ce ana Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance
إذا بلغه عن أحد ما يكرهه لم يقل ما بال فلان،
in ya ji labarin wani abin da baya so daga wajen mutum, wani mutum ya kulu sai ce lam yakul ma balu fulanin ya kulu kaza, ba zai taɓa cewa wai an cewa ne cewa na cewa kaza, me yasa wani ke faɗa magana ne ba zai ce ba, da yake cewa to kai ma ka ci ka koya.
بال فلان يقول كذا،
Walakin ya kulu sai dai ce ma balu aqwamin yasna'una aw yaquluna kaza yanha anhu wala yusalli fa'ilu.
ولكن يقول ما بال أقوام يصنعون.
Sai sahabbai sun taru kamar yadda muke na irin yawan sahabbai suna sai ce wai me yasa mutane suke yin abu kaza ne, bai da kyau fa, Allah ya hana kaza, sai wa'azi ya taso, sai da ciya ya taso. Manzo Allah amma ba zai ce wani ya ce shi wani nan na aure ya jira ya san da shi ake in ma bai wurin sauran sahabbai za su fitar masa. Yau kuwa haka ya kamace mu duk lokacin da za mu yi junan mu nasiha, sai dai da yake fushi ya fi ƙarfin mu, kowane ne mutum, na maimaita su, kowane ne mutum kake banta da shi, kai magana da shi akan wani abu mara kyau ko mara daɗi, kila shi ke yi, wallahi sai ya saurari. Sirri ne da Allah ya ce sai ya saurari. Balle almajirinka ko ɗanka ko amininka wanda kuke rayuwanka a faɗa ka faɗa shi. Wani ni na ga kaza ya ne kaza kaza, sai ya maka bayani da kai ba za ka ɗauka. Filla filla mutum ne kaza ne kaza, duk girman da ka da yake gari a cikin mutane ka kaɗa shi, sai dai ku kaɗa juna ne so ku kakkata, ba abin da ya dame shi. Amma in kai masa nasiha to haka manzo Allah yake baya kawai ce me yasa wani an ce wani ya ce kaza, ba manzo Allah salihan bayan Allah ma ba sa wannan, sai dai su shiga wani salihin bayan Allah ma shi sa ba zai ce maka kai ma an ce ka ce kaza ba. Ya kira ka kawai kuna jira kira dan ta sa maka shayi ko nama a zo kuna hira, sai dan ta kawo yana ambata abubuwan da kake wata baya jin daɗi. Ai mutane ai ka san yanzu ai zai ba kai kaza ba sai ka ji ana ta duk da cusa maka nasiha, sai ka ji kana shan ruwan sanyi kana zuba, ya san da kai yake ya maka nasiha kuma ai haka nasiha yake in dai don Allah ne, don Allah ne, kuma Allah zai shigo wanda aka wani shan kuma zai karɓa. A gwada a gani da yan uwa da abokai da ake tare da su.
Warawa Anas annahu ta'ala alaihi rajulun, wai wata ran wani mutum ya shiga wajen manzo Allah ya asaru sifatin duk da jikinsa, walau ya kullu shay'a, manzo Allah ya shiru.
روى أنس أنه دخل عليه الرجل في أثر الصفات، أو شيئا،
Wa kana la yuwajihu ahadan bima yakrahu, ba ya iya fuskantar mutum ya mai ya ga ta yadda zaka gane yana kyamar ka, ba ya haka sallallahu alaihi wasallam.
أحد بما فلما خرج قال: لو قلت له يغسل هذا.
Falamma kharaja, da mutum ya fita, qala, sai ya ce law qultu lahu yaghsilu hadha, yasa abokin ku ya shigo ya da sai ku ce shi yayi kaza ya shigo yana wari yana kaza, to sahabi ne sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa. Wai ruwa da a yanzu ba ko su abu ku ce cire wannan rigan ba ko kuma cire abu kaza da ke cikin. Qalat Aisha radiyallahu ta'ala anha fi sahih lam yakun an-nabi sallallahu alaihi wasallam fahashan, manzo Allah ba bai alfasha ba ne, wala mutafahishan, kuma baya muna abubuwa, wala sakaban, ko ba ka ji shi a kasuwa ya babu sai ce eh ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya surutu, baya kururuwa irin wannan.
عائشة رضي الله عنها: صلى الله عليه وسلم فحاشا ولا متفحشها،
A ko mina shi cikin da zuwa shi ne sahaban bil aswaki yi fa sai a bai kamata ko daga murya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya shi yasa wa da dai zai yi ne ba don yawan sauraron alat ba.
ولا
Wayannan ma ana tafiya wani lokaci a kafa dai da sai a dan daga mata duk wani abu ne ga yanan dai. Wala yajibi bi sayyi'ati sayyi'ata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya saka mummuna aiki da mummuna aiki.
ولا يجزي بالسيئة السيئة السيئة،
Har ma hadisi sai yana cewa ittaqi sayyi'ati alhasanata tamhuha, da munanan aiki in aka maka mummunan aiki ko kai mummunan aiki to ka biyo da kyakkyawa sai ta shafe wancan. Abokinka ne ka masa magana a wurin bai ji daɗi ba, ya nemi wani taimako ne wanda hakika yana da hakikan za ka iya yi ba kai masa ba. Duk irin waɗannan abubuwa sai Allah ya laƙana maka bayan korafi kyauta sai ka gane sai ya je gida kawai sai ka fara ya na ka fito wacce ai zan je wuri kaza, ce bari in biya mu gaisa jiya fa kaza kaza kaza, kaga jiya kayi mummuna aiki yanzu fa bi sayyi'atul hasanata, mummuna abu da kai ka bi shi da kyakkyawa tamuwa sai ta shafe wato mummuna ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
ولكن يعفو ويصفو.
Eh, amma manzo Allah yana yafiya kuma yana ɗauki ido. Wa qad hukiya mislu hadha al-kalam an at-taurat fi riwayat ibn Salam, an rawaito irin wannan magana a cikin at-taura daga riwaya Abdullah ibn Salam da Abdullah ibn Amr bin al-As.
وقد حكي مثل هذا الكلام عن التوراة وعبد الله بن عمرو.
Yayi wannan manyan manyan wato masu ilimin littafi ne a zamanin manzo Allah. In bai hude ko ba nasari ya zo ya faɗa abu, manzo Allah ya ce ba haka ba ne, yayi musu, sai manzo Allah ta koyi su, su sun haddace at-taura da Injila akan wannan Abdullahi ibn Salam da wannan Abdullahi ibn Amr al-As ɗin nan.
وروي عنه
Eh, an gane ko wani an rawaito daga gare shi annahu kana min haya'i, cikin kunya manzo Allah la yusibu basaruhu fi wajhi ahad ka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أنه كان من حيائه لا يبصر في وجه أحد،
Wani ya kura maka ido gam kana kallon shi yana kallon ka, Annabi bai taɓa yin wannan. Ya kura maka ido a ba zai taɓa yin wannan ba.
وأنه كان يكني عما
Yukanni an matsarrahu kalamu ilayhi mimma yakrahu, yakan yi alkunya akan abin da lalura ya mutsu da shi, wato wanda baya so sai dai ya wato idan wato da Hausa kamar cirwaye ne kamar wanka ke.
كلام إليه بما يكره. وأنا عائشة رضي الله عنها:
An roto daga wajen na Aisha Allah ya daɗe ita ta ce ban taɓa ganin farjin Annabi sallallahu alaihi wasallam qattu tun da nake a duniya sallallahu alaihi wasallam.
ما رأيت فرج رسول الله صلى الله عليه وسلم قط.
Allah ya samu dace. Allah ya gama ayyukan mu da karɓa. Allah ya rubuta mu cikin bayan da suke da wannan wata. Barka wannan littafi cikin wannan littafi cikin wannan littafi. Allah ya karo mana aminci a gidajenmu da unguwanninmu da garuruwanmu da ƙasarmu baki ɗaya. Kunci da muke ta kukan shi Allah ya sani muna ciki bakin iko. Tsoro da muke ta kukan shi Allah ya sani muna roƙon su shi ne taimake mu ci yayi. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana afwa, Allah ya saka mu shehannanmu da malamanmu da alkhairi, iyayenmu duka Allah ya saka mu da alkhairi. Kuma mu na kusa da nesa na gida da maƙota Allah ya kara musu gafara, matafiya Allah ya kiyaye su, mata da suke ciki wanda ke gida da asibiti da marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Allah kowa ya sani da buƙatar su na alkhairi, Allah ya biya mana bukatun zahirin wa batinan sissa wa ma'ana. Ba da addu'o'i ayyuka na alkhairi da su kuma da ake gudanarwa a wannan wata Allah ya karɓa mana. Barka da Allah ta da fatiha da.